الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم، لكن لنا فيه ظن لا يخيبنا، حاشاه أن ترجع الأيدي بلا نعم.
Ya ce, Pulaaku to ɗum toggoore da mi wicci nde. Fulatancin nan da riga ne da na tuɓe na jefar. Akwai kishin, akwai ƙabilanci a nan?
بمحض الجود والكرم. الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم. الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من
Ubanmu ɗaya da su aka raba mu, muka koma Buram da menene, muka yi ta kashe-kashe, an kashe mutane a Plateau, an kashe mutane a kaza, an kashe mutane. Wannan kisan duk bai ishe mu ba, kuma yanzu an dawo Hausa Fulani. To bayan Hausa Fulani akwai abin da za a zo ma.
كم جاد من فضله قبل السؤال، وكم أعطى وأغنى بمحض الجود
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, an sake kira na a nan na tsaya madadin amini na, abokina, Dr. Ibrahim Ado Kurawa. Alhaƙiƙa na zo na fita da shi da samu akasi na tahowa, kamar cikas na transport haka. Sai ya ce ya turo don Allah na gabatar da takarda wajen shi. To, Dr. Ibrahim Ado Kurawa haziki ne ƙwarai da gaske, fasihi ne, Allah ya bashi fasaha. Yana daga cikin researchers, wato masu bincike da Allah ya bamu yanzu a arewa da muke gadara da su ƙwarai da gaske. Kuma yana da wallafe-wallafe da yawa da ya yi a rayuwarsa, kuma yana kan yi a kowane lokaci. Mutum ne mai ƙwazo, mai basira, mai kishi addini ƙwarai da gaske. Har ya kai akwai littafin da ake kira Nigeria Yearbook and Who is Who, wanda Dr. Ibrahim Ado Kurawa shine editan wannan littafi, shi yake compiling ɗinsa. Hakika, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, mun daɗe tare da mu'amalolinmu da komai, amma ni ba malamin jami'a ba ne ko kuma academician ba ne kamar shi. Amma dai, insha Allah zan yi ƙoƙari mai da Allah ya bani iko wajen gabatar da takardar da yake ya turo min ne a rubuce, kuma yanzu ya turo, yanzu ni ma nake binta. Ya fara da bayani, wato a nan yanzu zan shiga takardar tashi ne kamar yadda nace, na ɗan yi bayani ne akan shi kaɗan domin a san waye Dr. Ibrahim Ado Kurawa. To, shi kenan ɗin. A shafin farkon an lura za a ga ya fara da bayani akan ƙasa Najeriya da irinta. Afirka tana da jama'a sama da miliyan 200, tana da faɗin ƙasa murabba'in kilomita 923,677, kuma ita ce ƙasa ta uku a yawan ƙabilu a duniya, tana bayan ƙasashen Papua New Guinea da kuma ƙasar India. Tana da ƙabilu sama da 250. Wannan kenan ƙasar Najeriya kenan. Ya ci gaba da cewa a yanayin ƙasa yana da tasiri akan zamantakewar mutanen Najeriya. Wato yanayin nan shine abubuwan da akan iya samu a ƙasa kamar na shuke-shuke da kuma dabbobi da ake iya kiwatawa a cikin Najeriya. Ya ce kuma ana Ake amfani da su da kuma bambanta wuri zuwa wuri na zaman jama'a. Wato za ka samu yanayin arewa, abin da ake samu a arewa maybe ya bambanta da abin da ake samu a kudu, ko kuma arewa maso gabar da arewa ta tsakiya ka samu bambanci. Abin da yake nufi kenan. Yace kuma yawancin manyan dauloli da suka yi tasiri a nahiyar Afirka ta Yamma suna cikin yankin Savannah. A shi wannan yanki na Savannah yana da yanayi da dabbobin amfani ta hanyar sufuri da yaƙi, wato kamar dokuna da jakuna. Kuma manyan daulolin da aka yi a wannan nahiyar suna da daular sun haɗa da daular Mali da daular Ghana da Songhai da Borno da Sokoto, wato Empires a turanci da ake kiransu. Masu tarihi kuma sun ƙasaita akan lokutan da suka yi tashe. An lura kamar tashin daular Mali lokacin da ta yi daban, lokacin ta Ghana daban, lokacin ta Ɗan Fodiyo daban. So kuma ya ci gaba da cewa dauloli da zamantakewarsu kafin zuwan Turawan mulkin mallaka. Manyan daulolin da suke arewacin Najeriya kafin zuwan Turawa mulkin mallaka su ne daular Sokoto da daular Borno da kuma ƙananan ƙabilu masu cin gashin kansu, musamman a kusa da kogin Benue. Irin kamar da aka ce Kwararrafa Empire kenan na nan ƙasan inda ƙabilun nan suke ciki. Ita daular Borno ta fi kowace daula daɗewa a arewacin Najeriya, yayin da ita kuma daular Sokoto ta fi kowace girma a arewacin Najeriya. Daular Borno ita ce daular da ta fara alaƙa da khilafar musulunci a ƙasar Sudan ta tsakiya. Kuma yawancin masana tarihi sun yarda cewa ita ce daular da ta fara musulunta a wannan nahiyar. Dukkanmu mun san cewa yes, musulunci ya shigo Borno shekaru da dama tun kafin wasu ɓangarori na Najeriya. Kuma an ce musulunci ya iso wannan ƙasa lokacin daular Bani Umayyad a wanda ta faɗi a shekara ta dubu ɗari a shekara 660, a 160, 660, wato 750 a daular hijiriya kenan, ta Nasara kenan ba. Kuma 'yan gudun hijira sun gudo daga can zuwa ƙasar Kanemi, ana zaton sun musuluntar da wasu daga cikin mutanen ƙasar. Wato lokacin da daular Umayyad ta faɗi, rikice-rikice da aka samu ya sa 'yan gudun hijira suka gudo suka yi nan yammaci, suka tsaya daular Borno, daular Kanem Borno, da kuma har alaƙa ta sa suka fara musulunta da mutane a wannan waje. A yanzu an fi sanin wannan daula da suna daular Kanem Borno, kuma masu mulkin ƙasar su ne Kanim a kafin Bulala su koro su zuwa Borno a ƙarni na 14 miladiya. Wannan daga cikin littafin da wani Trimingham ya rubuta a 1962, shafi na 114 zuwa shafi na 115, da kuma littafin Hogben shi ma 1967, shafi 162 zuwa, da kuma Smith, Abdullahi Smith kenan, 1976, shafi na 152 zuwa 196. Ya yi bayani ne wato akan ya tabbatar da hujjojinsa daga littattafan tarihi da magabata suka rubuta. Malamai daga ƙasar Masar da Maghrib, wato can a arewa, Maghrib gaba kenan ko? Yawwa, sun ci gaba da zuwa ƙasar Kanim ta hanyar wannan alaƙa. Allah ya sa Ummi Jilmi sarkin ƙasar ya musulunta, wato sarkin ƙasar Kanim da ya musulunta a lokacin da farko kenan. Ya musulunta a hannun Sheikh Muhammad Mani mutumin Fezzan, kuma ana zaton a ƙarni na 12 miladiya wannan abin ya faru. Kaga ƙarni na 12 miladiya, yau muna shekara dubu da wani abu kenan. Dalili ko shine Mai Duna ma ɗansa kuma wanda ya gaje shi ya mutu a ruwa a Bahar Maliya a ƙarni na shekarar 1150 a hanyarsa ta zuwa aikin hajji. Kaga shekara 1150 ka haɗa yau muna dubu biyu da 2025, kaga ya nuna wajen shekara 900 da wani abu kenan. An samu bayani a cikin wasiƙun alfarma a Borno da ta yi maganar musulunci Ummi Jilmi. Nan ana daga ciki ke ne tsakuro wannan. Borno ita ce ƙasar da musulunci ya fara shiga a ƙasar Biladi Sudan. Addinin musulunci ya zo ta hanyar Muhammad bin Mani, ya fara yaɗuwa shekara 2 kafin ya zo. Mai Ummi da Muhammad Mani da mutanensa sun Yaɗa musulunci kuma ya sami karɓuwa a ƙasar kuma zai tabbata har zuwa ranar tashin kiyama. In ji Clark kenan, wani marubucin tarihi Banasare ne. Wannan bayanin Maharam bai kamata a ɗauke shi ba tare da an yi masa naƙadi ba. Misali, Sarkin Kano Bagauda ya yi mulki daga 999 zuwa 1061, kaga ya yi mulki na shekara 62 kenan. Kuma wannan kafin Mai Ummi Jilmi wanda ya yi mulki daga ba a sa wannan shekarun ba. Kuma Bagauda musulmi ne, saboda haka ba za a ce Mai Ummi shine sarkin musulmi na farko a wannan nahiyar ba. Nan yana ƙalubalantar maganar wancan cewa wannan sarki na Borno shine musulmi na farko. So yana nuna ai sarkin Kano Bagauda shi ma musulmi ne. Saboda haka kuma ya riga wancan yin sarauta. Saboda haka sai yake cewa ai mai sarki Kano Bagauda shine sarki musulmi na farko a wannan nahiya. Wannan abu ne na masu tarihi, da wancan da wannan suna karo da juna magana. Kuma Bagauda musulmi ne, saboda haka ya ce ba za a ce Ummi ne sarki na farko ba. Sannan kuma daular Takrur ita ta fara musulunta a Sudan tun ƙarni na 4 miladiya. Wannan tunani cewa babu wata daular musulunci sai Kanem Borno a wannan lokaci ba zai rasa nasaba da alaƙar cinikayya a tsakanin ƙasashen Larabawa da na baƙar fata ba. A wannan lokaci daulolin yammacin Sudan suna sayarwa da Larabawa gold, ita kuma Kanem Borno tana sayar a to ai sai okay da waya ko? A ai ba na gani duhun. A duhun ya rufe ta yi. A'a, yanzu ne zan haska da waya. Yawwa to. So yana magana kan a lokacin mulkin mallaka wannan tunanin ya gushe. Wannan tunanin ya gushe. Kuma shi kansa a wannan Hamitic hypothesis ɗin yana daga cikin aƙidun mulkin mallaka, wato tunani ne na masu mulkin mallaka a wannan lokacin. Yace wannan ya fito daga wani littafi da Idris ya rubuta, wani Idrisa, 2023, shafi na 59. Daular Kanem Borno ta yi ƙarfi da arziki a wannan nahiyar, kuma akwai lokacin da jagorancin ƙasashen Hausa suka kai mata gaisuwa wanda daga baya ta yaƙe shi da ƙarfin tsiya. Bayan rushewar daular Songhai, ƙasashen Hausa sun sami ƙaruwar arziki domin rigingimun yaƙe-yaƙe a Songhai sun sa 'yan kasuwa sun canza hanyarsu kuma suka ba wa ƙasar Hausa muhimmanci. Wannan ya fito a wani littafi da Gwadabe ya rubuta a 2023 a shafi na 203. Wannan ƙasashe sun ci gaba da martaba Borno saboda ilimin Alƙur'ani. Kowa ya san tarihin Borno wajen ilimin Alƙur'ani, kamar yadda Barkindo ya faɗa a wani littafi a 1983. Ƙasar Hausa tana da tarihin kafuwar mulki, wato state building, raya al'umma, kuma tana da mutane masu yawa da faɗin ƙasa. A wata ƙididdiga akwai sama da mutum miliyan 40 da suke amfani da Hausa a matsayin harshen asali, wato mother tongue a Turanci. Sannan da kuma sama da mutum miliyan 20 wanda a matsayin harshe na biyu, wato mutum miliyan 60 kenan. Wannan a da wani ya rubuta a 2023, Gwadabe, a shafi 197. A wasu daga cikin kafafen sadarwa suna ba da ƙididdigar masu cewa masu amfani da harshen Hausa sun kai miliyan 70. Ƙasar Hausa tana da faɗi da kuma arziki. Ta faro daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ta yi kudu har zuwa cikin Najeriya a cikin jihar Kaduna, wato ƙasar Zazzau, ta yi gabas inda ta dangana da tafkin Chadi, inda ta yi iyaka da Borno, a kuma yamma ta ƙunshi ƙasar Kebbi, Kebbi State. Ƙasar Hausa tana tsakiya tsakanin Gawo, wato ko Songhai, da kuma Kanem Borno a gabas. Ƙasar Hausa ta samu ci gaba a cikin shekara 1000 da suka shige, cikin shekaru 1000 da suka wuce. Sun gina tsarin siyasar zamantakewa da tattalin arziki da kuma al'adu masu inganci da suka bambanta su da sauran ƙasashe. Sun gina garuruwa masu ganuwa da kuma tsarin muhalli da ya dace da su. Sun kafa tsarin mulki na sarauta wanda ya tabbata kuma ya zama abin koyi ga wasu ƙasashe. Manyan ƙasashen Hausa sun haɗa da Kano da Katsina da Zazzau, sannan kuma Gobir da Zamfara da Kebbi, kuma su ma sun haɓaka daga baya.
Kamar yadda shi Gwadabe ya faɗa a 2023. Addinin Musulunci ya samu karɓuwa a ƙasar Hausa. Kano Chronicle, wato wata mujalla ce ta Kano, ta rawaito cewa Wangarawa su ne suka kawo addinin Musulunci a Kano a lokacin Sarki Kano Yaji Ɗan Tsamiya a 1349 zuwa 1385, wato a hijiriya kenan, miladiya, yes, miladiya, hijiriya kuma 750 zuwa 787. Amma wannan yana nufin su ne suka sa aka mayar da shi addinin daula, wato tasirin da mulki ya yi, sarki, tunda sarki ya karɓi addini, to kuma addinin sai ya zama state religion, ya zama addinin daula, ma'ana kenan wannan. Sun kawo littattafai na addini, bayan su kuma malamai sun ci gaba da zuwa ƙasar Hausa, wanda ya fi shahara a cikinsu shine Sheikh Abdulkarim Almagili Al-Tilmisani. Kowa ya san tarihin Almagili a yaɗa addinin Musulunci a ƙasar Kano. Ya zauna Katsina da Kano, kuma ya yi rubutu don shiryar da sarakuna. Ya zo Kano lokacin Sarkin Kano Muhammadu Rumfa a shekara ta 1463 zuwa 1499, kuma ya rubuta masa yadda zai tafiyar da mulki, wanda ana ganin shine rubutaccen tsarin mulki na farko a ƙasar Afirka ta baƙar fata. Wato a nan abin alfahari shine wannan rubutu daga Musulunci ya fito, tun da malamin da ya rubuta shi musulmi ne. Kaga tsarin mulki kenan yadda za a tafiyar da ƙasa. Kuma ya kafa majalisar sarki da aka sani da Tara ta Kano, ya kuma gina gidan Rumfa, fadar sarki da ya fi kowanne girma, kuma aka shekara 500 ana amfani da ita. Ya kuma ƙirƙiro hawan sarki da ya fi na ko'ina a duniya a halin yanzu, kamar yadda UNESCO suka tabbatar cewa yana daga cikin al'ummar duniya da take alfahari da shi, yana cikin abubuwan da al'ummar duniya take alfahari da shi, wato hawan sallah na Kano da aka yi. Wannan ba ƙaramin ci gaba ne a ɓangaren al'adu. Wato duk wannan yana ba da tarihi ne kamar background, kamar shimfiɗa kenan. Ya kuma ci gaba da cewa jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo ya fara, Dan Fodiyo ya fara wa'azi da koyarwa ne yana da shekara 20 a duniya, wato a shekarar Hijiriya 1188, miladiya 1774. Amma kuma ya ci gaba da neman ilimi, that is, ya fara wa'azi yana saurayi kuma ya ci gaba da neman ilimi. Ya sami karɓuwa wurin mutane saboda iliminsa da kuma takawarsa. Mutane da yawa suna zuwa wa'azinsa da karatunsa, kuma labarin Hausa ya yi tasiri a zukatan jama'a. Ko a jiya maganganun da malam suka yi akan yadda da kuma har a yau ɗin nan takardar doctor an yi magana akan yadda ake so a ɓaci Shehu Ɗan Fodiyo don a ɓata Musulunci, a ɓata Fulani, a ɓata Hausa. To a nan shi ma wannan mai wannan takarda sai yana magana akan karamomi da kuma baiwar Shehu Ɗan Fodiyo da ƙwazon da ya yi na jihadi da yaɗa ilimi. A shekarar 1202 Hijiriya, wato 1788, Sarkin Gobir Bawa ya gayyaci sallar Idi a garin Magami. Ya yi musu kyauta dukkansu suka, sai Shehu Usman Dan Fodiyo bai karɓa ba, wato ya gayyaci Shehu Dan Fodiyo da jama'arsa, amma shi Shehu bai karɓi kyautar Sarkin Gobir Bawa ba a wannan shekara. Ya buƙaci wasu abubuwa kamar haka, shi Shehu kenan daga wajen sarki. Na farko, a ƙyale shi ya yi wa'azi. Na biyu, a ƙyale shi wa'azi ba tare da tsangwama ba. Na biyu, kada a hana duk wanda yake so ya bi shi. Na uku, a girmama duk wanda ya naɗa rawani, duk wanda ya naɗa rawani. Na huɗu, a saki wanda aka kama a sa su a kurkuku, aka kama aka sa su a kurkuku. Na biyar, kada a tsawwala wa mutane haraji. Wannan kamar yadda wani marubuci Masri ya rubuta a 1963 a shafi na 441, da kuma Abdulhaq ya rubuta a littafin sa 1985 shafi na 2. Sarki ya amince da wannan, shi Sarkin Gobir ya amince da wannan buƙata na Shehu, kuma ya ce, ya ku mutane, kun ga wannan Bafulatani, babu sarauta bayana sai dai sarkin ƙauye, dagaci. In ji shi Sarkin Gobir ne. Wannan ya fito a cikin littafin Murray Last wanda na ambato shi ɗazu da ya rubuta a 1977 shafi na 7. Shehu ya koma Ɗegel bayan wannan, inda ya ci gaba da koyarwa da wa'azi da rubuta littattafai.
Ya yi rubutun waƙe da Hausa da Fulatanci saboda mutane su fahimci saƙonsa, wato isar da saƙo ta hanyar waƙe, kamar da wani marubuci sai ya rubuta a 1979. A wannan lokacin ne kuma ya rubuta littafinsa mai suna mai muhimmanci, Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, wanda an kammala shi kafin shekara hijiriya 1207, wato 1793. A wani marubuci Balogun 1981 da kuma Murray Last 1970 duk sun yi bayani akan wannan. Jama'ar Shehu sun fara shirin jihadi a shekara ta 1208 hijiriya, wato 1794 miladiya. Mutane daga ko'ina ƙasar Sudan suka yi ta yin murna, suka yi ta yin tururuwa zuwa wurin Shehu. Ƙarfin sarakuna masu danna haƙƙin mutanensu ya fara raguwa saboda Shehu ya fara gangamin mutane, kamar mobilizing kenan, yana tada hamasar mutane don su gane halin da ake ciki. Shehu Abdullahi ya ɗan Fodiyo ya rawaito cewa Shehu Usman ya umarci jama'arsa su tanadi makami a cikin shekarar 1211 hijiriya, 1797, saboda tanadin makami sunna ne. Wannan Murray Last ya tabbatar da haka shi ma. A shekara ta 1216 hijiriya ya ba da umarni da ya shafi jama'ar Shehu cewa kada wanda ya zama musulmi sai wanda aka haife shi a musulunci. Duk wanda suka musulunta su koma addinin su na asali, mazaje su daina sa rawani, kuma mata su daina sa hijabi, kada wanda ya sake yin wa'azin musulunci sai Shehu Usman. Abdulhaq 1985. Wato a wannan shekarar ne wasu daga cikin jama'ar Shehu a ƙarƙashin Abdulsalam suka taso daga Gobir zuwa Gimbana a Kebbi. Yunfa ɗan Nafata ya zama sarkin Gobir kuma ya yi ƙoƙarin kashe Shehu a shekarar da ya zama sarki, wato 1270. Wato wannan lokacin da Gobir ta samu wani sabon sarki ne ya kawo dokoki da suka saba da wanda Shehu ya ajiye musu na musulunci. Ina fata an abin nan. Allah bai ba shi nasara ba shi Nafata ɗin, a Yunfa ɗin. A watan Zulqa'ida na wannan shekara 1217, Shehu ya rubuta littafinsa Masailal Muhimma. A ciki ya faɗi wajibcin jihadi da kuma hijira daga garin da ake kafirci. Malamai da masana tarihi sun yi nazari da yawa akan dalilin yin jihadi wanda Shehu Usman ɗan Fodiyo ya jagoranta. Wannan matsalar ta sanin haƙiƙanin dalilin yin jihadi yana ci gaba har yanzu. Sannan kowanne yana ɗaukar ɓangaren da aƙidarsa ta fi karkata zuwa gare shi. Masu kishin addinin musulunci sun yarda cewa Shehu Usman da jama'arsa sun yi jihadi saboda ɗaukaka kalmar Allah a doron ƙasa da kuma tabbatar da adalci tsakanin mutane. Su kuma 'yan duniya da masu ƙiyayya da musulunci suna amfani da kurakuran wasu daga cikin mabiya Shehu domin su ci mutunci da kuma nuna cewa jihadi ba don Allah aka yi ba, aka yi shi ba. Alhamdulillah, su kansu malamai da shugabannin jihadi sun rawaito abubuwan da suka faru, kuma sun tabbatar da halayyar ɗan adam a cikin yadda aka tafiyar da jihadi da kuma bambance-bambancen mutane da suka yi jihadi. Wato in aka samu kuskure, ba kuskuren jihadi ko kuma manufar jihadi ba, kuskure ne na ɗan adam da halayensa. Sarki Musulmi Muhammad Bello shi ya fi kowa sanin tarihin jihadi, kuma ya kawo duk waɗannan bayanai. Sarki Musulmi Muhammad Bello ya kasa waɗanda suka yi jihadi samfuri ko masu halaye iri 10. Wato ya kasa waɗanda suka yi jihadi zuwa gida 10, halaye har guda 10. Akwai wanda suna jin tsoron shugabanni masu zalunci saboda ba su yi karatu kuma ba sa zuwa fagen yaƙi. Na farko kenan. Akwai kuma wanda su suna zuwa fagen yaƙi amma suna yi don ƙabilanci kuma sun fi tsoron matsorata. Wannan samfurin mutane da sarkin musulmi ya kawo ya nuna irin yanayin sarƙaƙiyar da ya shafi matsalolin da dama suna sukar masu jihadi ta fuskar nuna ƙabilanci da rashin baiwa addini muhimmanci. Samfuri na uku su ne masu ilimi wanda suka goyi bayan jihadi saboda ya zama Abin yayi, suna zuwa karatu, suka goyi bayan jihadi saboda ya zama abin yayi, suna zuwa karatu amma ba sa zuwa bakin daga wurin yaƙi, wato suka je karatu amma ba sa zuwa wurin yaƙi. Samfuri na huɗu, malamai waɗanda almajiransu sun rabu da su sun koma wurin Shehu, saboda haka babu yadda za su yi, zama cikin masu jihadi ya zama musu dole domin ba su da magoya baya. Amma kuma koyaushe neman laifi suke yi, suna cewa an yi kaza, an yi kaza ba daidai ba. Samfuri na biyar su ne waɗanda 'ya'yansu sun rabu da su sun koma wurin masu jihadi, saboda haka babu inda za su je saboda suna ganin laifin jama'a da kuma musulunci ma baki ɗaya saboda haka. Samfuri na shida su ne kawai a samfuri ne ko? Oh, okay, samfuri, okay. Samfuri na shida su kawai abin duniya suke so, su kuma manufar su kenan. Samfuri na bakwai su kuma suna da ikhlasi, amma daga baya shaiɗan ya ja su suka bauɗe. Samfuri na takwas su ne waɗanda aka haife su a cikin jama'a lokacin da aka fara da'awar, abin da yake gabansu shi ne wanzuwa da kuma son ɗaukaka. A nan Sarkin Musulmi ya nuna matsalar da take cikin jama'a. Samfuri na tara su ne waɗanda ba su da wani zaɓi sai dai su bi jama'a. Samfuri na 10 su ne waɗanda sun bar komai sun rungumi Allah kuma sun yi jihadi saboda Allah, kamar da Phillips ya rubuto a 2020 daga ya rawaito da shi ma daga Murray Last a 1967 a cikin wannan littafi. Wannan na ƙarshe su Allah ya ba wa nasara suka kafa musulunci. Wato a cikin samfuri ɗaya ɗaya har zuwa tara duk sun yi ne saboda wasu manufofi daban, amma na ƙarshe na 10 na su ne suka yi jihadi domin Allah. Kuma shi ne ya ce Allah ya ba su nasara har suka kafa musulunci. Amma masu sharhi wanda ba sa son jihadi sai suka juya maganar suka ce ba don Allah aka yi ba, saboda wannan bayanai na Sarkin Musulmi Muhammadu Bello, kuma hakika a cikin kowace al'umma ana samun ɓata gari da munafukai, shi ya sa ma ya rawaito ire-iren mutanen zamanin su. Arewacin Najeriya. Gwamnatin Ingila ta soke damar mallakar ƙasa da ta kewaye da kogin Niger da ta ba wa Royal Niger Company a shekarar 1899. Wato bisa ga tarihi, su Royal Niger Company su suka fara mallakar ƙasa a Najeriya kafin ita gwamnatin Ingila ta ɗauka komai. Da kasuwanci suka shigo su masu mulkin mallaka har suka fara kuma ya zamo mulki na gaba ɗaya. Turawan mulkin mallaka sun raba ƙasashen Afirka a tsakaninsu a taron Berlin a 1884 zuwa 1885, inda suka tabbatar wa Ingila ƙasar da aka kira da Najeriya, wadda ta haɗa da daulolin Sokoto da Borno. Turawan Ingila tun shekarar 1865 suka mallaki Lagos, kuma suka ci gaba da ƙoƙarin cinye ko'ina tun daga Lagos har zuwa Sokoto da Borno a arewa, kuma har zuwa Calabar a kudu. A ranar 1 ga watan Janairu 1900, Frederick Lugard ya sanar da kafa yankin sashen arewacin Najeriya, Protectorate of Northern Nigeria a Turanci, kamar yadda ya zo a rubutun Boboye, wato Hamid Boboye, wani masanin tarihi ne a nan ɗan arewa, da kuma Ikime, wani Dr. Obaro Ikime, shi ma masanin tarihi ne amma ɗan kudu a 1977, da kuma Kwanashi, Mike Kwanashi, shi ma ɗan kudu ne ɗan masanin tarihi, ya rubuta a shekara 2002. A wannan lokacin Turawan mulkin mallaka na Ingila ba su cinye daulolin Sokoto da Borno ba. Lugard ya jagoranci sojojin kamfanin mulkin mallaka wanda ake kiransu da sunan West African Frontier Force, WAFF, daga 1897. Wannan rundunar sojoji an kafa da asalin 'yan ƙasa wanda da su za a yi amfani a ƙwace ƙasar daga hannun ƙasar kuma aka mamaye su. Gwamnatin Ingila ta biya Royal Niger Company kuɗi har fam 865,000 diyya saboda karɓar mallakar arewacin Najeriya daga hannun kamfanin. Gwamnatin Ingila ta naɗa Lugard ya zama a matsayin jagoran wannan yanki, wato gwamna na Northern Protectorate a lokacin na farko. Wannan rundunar sojoji 'yan mulkin mallaka ta yi ƙasashen daular Sokoto da daular Borno, ta yaƙi ƙasashen daular Sokoto da daular Borno da ƙananan ƙabilu, ta kuma haɗe su a ƙarƙashin ƙasar da take kira Protectorate of Northern Nigeria. Wannan sojoji sun cinye wannan ƙasashe da yaƙi daga 1900 zuwa 1903, amma an samu tirjiya har zuwa 1906 saboda yaƙin Satiro, Da aka yi a ƙasar Sokoto, na san duk kowa san yaƙin sati da aka yi. Turawan mulkin mallaka sun yi amfani da sarakuna don tabbatar da mulkin su a arewacin Najeriya saboda ba su da isassun ma'aikata. A wannan tsari suka fito da hukumomi da ake kira Native Authority, NA, wato NA, a duk garuruwa, hatta waɗanda ba su da sarakuna na asali. Wannan Protectorate of Northern Nigeria tana da faɗin ƙasa kimanin murabba'in kilomita 660,000. Sau biyu kafin a haɗe ta da kudancin Najeriya, Protectorate of Southern Nigeria, a shekarar 1940. Saboda haka ita ce sama da kashi biyu daga cikin kashi uku Najeriya mafi faɗin ƙasa. Wanda kowa sani mu arewa dama daga cikin abin da muke gadara da shi ne faɗin ƙasa tun daga bakin Sahara har zuwa bakin ƙarshen kogin Niger. Asalin fitinar ƙabilanci. To nan duk ya gama shimfiɗa ya shigo cikin asalin a manufar takarda. Fitinar ƙabilanci a Najeriya ta samo asali ne a tarihi zamantakewar mutanen ƙasar nan. Kuma zuwan Turawan mulkin mallaka tare da addinin Kirista ya sa mission sun taka rawa wurin hura wannan fitilar, musamman arewacin Najeriya da kuma ƙasar Yarbawa, South West. Najeriya saboda girmanta da kuma bambance-bambancen masu sarƙaƙiya na ƙabilanci da addini, ta kasa cimma nasarorin dimokuraɗiyya. Wannan ya sa jaridar nan da ake kira The Economist ta ƙasar Ingila, kwanaki kaɗan bayan an kafa mulkin dimokuraɗiyya, mutane da yawa sun riƙe numfashi suna sauraron abin da zai faru a Najeriya. Wato mutane na ɗarɗar cewa ko za a ɗore ko za a ɗore ba. Kuma ba daɗe ba sai a fara jin rigingimu da bambancin addini da ƙabilanci aka fara jin su, wanda 'yan siyasa suke hura shi. Wannan bambance-bambance suna da asali a tarihin Najeriya da kuma yadda Turawan mulkin mallaka suka canza rayuwar mutane. Sai ya zama mutane suna kallon kansu a matsayin ƙabilu, saɓanin yadda suke a da kafin zuwan Turawa. Kafin zuwan Turawa ana kallon juna a zaman 'yan uwa, abu ɗaya, amma kuma da Turawa suka zo suka hura wutar ƙabilanci saboda manufar yaɗa addinin Kiristanci, sai wanda ya shiga jikin mutane ya fara tasiri, sai suna kallon kansu a rarrabe saɓanin da za su mai da wanda ya samu asali ne a tsarin tattalin arzikin mulkin mallaka, divide and rule a turanci na ake faɗa haka. Saboda su Turawan mulkin mallaka sun ɗauki mutane daga sassa daban-daban sun kai su wurare daban-daban, an ba su, an raba su. Rubutu ya ɗan yake ana, amma na ga yana nufin wurare daban-daban. Misali, 'yan ƙabilar Igbo da yawa sun je sun zauna a Lagos saboda harkar tattalin arziki. Ta koma harkar tattalin arziki ta koma can a dalilin zuwan Turawa. Kano kuma 'yan ƙabilu da yawa waɗanda ba musulmi ba ne sun zo sun zauna a unguwar Sabon Gari domin cinikayya da aikin rediyo da kamfanoni. Saboda haka irin waɗannan muhimman garuruwa an samu 'yan ƙabilu da suka kafa ƙungiyoyi da sunan ƙabilarsu. Kaga ga misali a Kano da ana zaune ko mutane ɗaya da al'umma ɗaya. An zo an yi Sabon Gari sun ce ƙabilar kaza ce ƙabilar kaza. Wannan ya fara shigo da mutane ma su fara jin akwai bambancin ƙabila. Kafin zuwan Turawa babu wasu mutane da ake kiransu 'yan ƙabilar Yarbawa ko 'yan ƙabilar Igbo. Sai dai su ce su 'yan Egba ne ko Oyo ko Ijebu da sauransu. Haka kuma waɗanda suka fito daga yankin Igbo suna kiran kansu Arechukwu ko Onisha ko Agbo da sauransu. Wato a lokacin babu wani suna gamayya guda ɗaya a ce ana kiransu Yarabawa ko ana kiransu Igbo. A'a, mutumin Abeokuta ce ni ɗan Abeokuta ne. A'a, mutumin Ogbomoso ni ɗan Ogbomoso ne. Inyamuri ya ce ni ɗan Arochukwu ne ko ɗan Onisha. Amma daga baya da aka zo wannan mulkin mallakar sai sa su suka fara haɗewa suna kiran kansu da ƙabila. To kaga bambancin ƙabila ya fara shiga kenan. Hasali ma ita kalmar Yoruba ta samo asali daga Hausawa, su ke kiran 'yan wannan yanki, wato suna kiransu da Biladi Yoruba. Wannan ya fito ne a wani rubutu wani masanin tarihi Professor Isichei ya rubuta a 1983 a shafi na 9. Wani daga cikin rubutun da aka yi kwanan nan ya ba da bayani akan wannan kamar haka, cewa wasu daga cikin masu sharhi sun yi bayanin asalin wannan suna. Hakika inda aka fara amfani da wannan suna na Yoruba shi ne harshen Hausa.
Su
Hausawa ne suka sa musu suna da ya game su gaba ɗaya, saɓanin da da su suke kiran kansu da kuma yadda na faɗa ɗan Abeokuta, ɗan kaza da sauransu. Inda suke amfani da shi kuma suna kiran mutanen ƙasar Oyo da wannan suna. Wannan an samo shi daga rubutun malamin nan na Katsina na ƙarni na 17, wato Ɗan Masani, Wali Ɗan Masani kenan ko, 1595 zuwa 1667, wanda zamanin su kenan, wanda ya rubuta littafi akan malaman musulunci na Yoruba a lokacin haka. Amma wannan suna ya samu yaɗuwa saboda an rubuta shi a cikin littafin Sarkin Musulmi Muhammadu Bello a farkon ƙarni na 19 miladiya. Bishop Ajayi Crowther da Reverend Samuel Johnson da ɗan uwansa Obadiah Johnson sun zo a ƙarni na 19 miladiya, suka yaɗa wannan suna na Hausa a rubuce-rubucensu har zuwa waɗannan mutane suka karɓi sunan ya zama kiransu, suna kiran kansu da shi. Usman da Abba suka rubuta wannan a cikin littafi a shekara ta 2000. Wato su ma Yarbawa, wannan Samuel Crowther ɗin da wannan ɗan uwansa Samuel Johnson, Bishop Ajayi Crowther, su suka sa wa mutane sunan Bahaushe. Saɓanin yadda da maybe Bakatsine, Basakkwace, Bakano da sauransu. Now, kafin zuwan Turawa, Yarbawa sun shekara kusan 60 suna yaƙar juna daga shekara ta 1824 saboda rigingimu a tsakaninsu. Wannan ya fito a littafin da wani Professor Onabamiro ya rubuta a 1983 a shafi na 36. Har ta kai wasu suna cewa gara Turawa mulkin mallaka su karɓe ƙasa saboda yaƙe-yaƙen da yake tsakaninsu ya tsanani. Su kuma Turawan mishan da suka zo sai suka yi ta ƙoƙarin mayar da su addinin Kirista da zamanantar da su. Wato a gefen Yarbawa ma kenan. Waɗannan mishan irin su Bishop Ajayi Crowther asali dama Yarbawa ne aka sayar da su a matsayin bayin Turawan Ingila, kuma suka ƙwato su. Saboda haka suka tunaninsu su mayar da su da dukkan masu amfani da harshen Yarbanci Kirista. Wato su Samuel Ajayi Crowther ɗin asalinsu ‘ya'yan bayi ne wanda kuma aka haife su, aka raya su a ƙasar Turai, aka dawo da su ƙasar Yarbawa ɗin don a yi amfani da su mai da mutane su zama Kirista. Da a yi amfani da harshen yaren Yarbanci da a kiristantar da su, kuma su kafa ƙasar Yarbawa ta Kirista. Kuma duk wanda ya shiga makarantar boko ta mission sai a mayar da shi Kirista, ko da kuwa musulmi ne. Wannan ya sa musulmi da yawa a ƙasar Yarbawa suka ƙin shiga makarantar boko ta mission saboda in sun shiga ana mai da su Kirista. Kamar irin su Richard Akinjide da Akinloye da asalinsu musulmai ne suka koma Kirista saboda makarantar mission. Dr. Lateef Adegbite da ƙyar ya tsira, wannan ta sa suka kafa ƙungiyar ɗalibai musulmai ta Muslim Student Society. Na tabbata ko kwanakin baya an ɗauko tarihin da Richard Akinjide da kansa ya bayanin yadda ya zama Kirista. Kowa ya karanta wannan karatun boko da ya yi. Chief Awolowo shi ne ya fara amfani da ƙabilanci don cimma burin siyasa, inda ya kafa wata ƙungiya mai suna Egbe Omo Oduduwa. Duk wanda ya karanta tarihi ya san ta a lokacin kafin a samu 'yancin kai, wannan ƙungiya ta yi tasiri a ƙasashen a can. Yarbawa ne zalla a cikinta, ya ɗaura Yarbawa kan aƙidar Yarbanci ya fi addini, kuma da addinin Musulunci da Kirista a wurinsu duk ɗaya ne, muddin ya yarda cewa Yarbanci ya fi wannan addini. Kuma matsalar da aka samu shi ne Musulunci ya riga addinin Kirista zuwa ƙasar Yarbawa. Su kuwa Kirista da suka zo da karatun boko da wayewa suka nuna Musulunci koma baya ne. Idan ana son ci gaba sai an koma addinin Kirista. Wato dabarun da suka yaƙi Musulunci a ƙasar Yarbawa. Shi kuma Awolowo ya ci gaba da nuna ƙiyayya da Musulmi da ƙarfafa al'adar Yarbawa, har yana nuna idan sun fita daga Musulunci ba komai ba ne, wato yana encouraging su bar Musulunci. Saboda haka duk wata jam'iyyar siyasa a wannan tsari take. Kuma haka ya yi rawarsa har ya bar duniya. Irin siyasar aƙidanci kenan, a ƙabilanci da ya assasa a cikin zukatansu. Su kuwa ƙasar Igbo ba su da tsari na gwamnati, sai abin da ya shafi jama'a su su taru domin aiwatar da shi, ana ce masa stateless, ana ce musu stateless society, wato wanda ba su da wani tsari na ƙasa domin tafiyar da ƙasa. Don jama'a ba su da ƙarfi kuma suna da al'adu na rashin wayewa. Don haka da Turawa suka zo da addinin Kirista sai suka karɓe shi hannu biyu-biyu, don haka suka zama Kirista. Suka rungumi karatun boko da kwaikwayon Turawa kai tsaye tun da ba su da wani linzami. Samun ilimin boko da suka yi ya ba su damar samun aikin hukuma Hukumar mulkin mallaka da kamfanonin Turawa da kasuwanci na zamani. Wannan ta sa suka bazu a ko'ina a Najeriya, duk inda suka je sai su kafa ƙungiyoyin ƙabilar Igbo. Su ma 'yan siyasar su ta koma ta ƙabilanci. Amma gwamnati a Lagos ya ba su damar su cuɗanya da Yarabawa, kuma su yi siyasa har su samu matsayi, kamar yadda Dr. Nnamdi Azikiwe ya yi. Kowa ya san a Lagos ya fara tsayawa zaɓe da ya zama shugaban jam'iyyar NCNC, kuma saura ƙiris wannan jam'iyya ta kafa gwamnati a jihar Yamma, inda Yarabawa suka fi rinjaye. Sai kwatsam Yarabawa suka farga suka ce Zik bai isa ba, wannan ta sa ya koma jihar Gabas. Arewacin Najeriya ya bambanta da gabas da yamma da kudancin Najeriya saboda yawan ƙabilu da kuma tarihi. Saboda haka siyasar wannan yanki aka ɗora ta kan mutanen Arewa, policy na su Sardauna Arewa farko, wato 'yan yankin Arewa, regional politics, wanda ta ƙunshi duk wanda yake ɗan asalin yanki. Shi yasa jam'iyyun yankin suke alaƙanta sunansu da yanki ba da ƙabila ba. Misali, Northern People's Congress, NPC, jam'iyyar mutanen Arewa, da kuma Northern Elements Progressive Union, jam'iyyar masu son ci gaban Arewa ta NEPU. Hatta ma jam'iyyar United Middle Belt Congress ba su sa mata sunan ƙabila ba saboda waɗanda suke cikinta ƙabilunsu da yawa. Mutanen Arewa ba su taso kan aƙidar ƙabilanci ba saboda jihadin Shehu Usman ɗan Fodiyo shi ne tushen haɗa kan al'umma baki ɗaya. Masanin tarihi Professor Ade Ajayi ya faɗa kamar haka, ya ce, abin da ya fi muhimmanci a tarihi a cikin ƙasar a cikin shekara ta 120 shi ne tafarkin haɗin kai. Wannan tafarki za a iya cewa ya samo asali ne a watan Mayu na 1804, lokacin da Shehu Usman ɗan Fodiyo ya ƙaddamar da jihadi a Gobir, arewa maso yamma ta Najeriya. Kafin wannan lokacin, tarihi na mutane mabambanta a Najeriya yakan haɗu wani lokaci, amma a yawancin lokuta a rarrabe yake. Wannan jihadi na Fulani shi ne abu na farko da aka fara yi a wannan ƙasa da ya shafi kowa a cikin tarihi. Da wuya a samu wani ɓangare ta ƙasar nan da bai tasirantu da wannan abu na jihadi ba a tarihi. Tasirinsa yana da ƙarfi a kan mutane mabambanta, kamar Yarabawa da Igala da Kanuri. Mafi muhimmanci, shi ya fara haɗa tarihin Fulani da Hausawa da Nufawa da Jukunawa da kuma sauran mutanen da suke wurin da ake kira arewacin Najeriya da ba za ka iya raba su ba. Wato a nan shi wannan masanin tarihi Professor Ade Ajayi ya faɗaɗa ma tasirin jihadi yadda ya haɗa kan mutane ba Hausa da Fulani kawai ba, har ya shafi Nufawa da Jukunawa, wanda shi ne arewa gaba ɗaya ta haɗe kenan har zuwa bakin teku. Ya ci gaba da cewa 'yan siyasar kudu, Eastern da Western Region, wato irin su Chief Awolowo da Nnamdi Azikiwe, sun assasa siyasarsu akan ƙabilanci. Chief Awolowo ya fi samun nasara saboda Yarabawa sun fi yawa jihar sa ta yamma, Western Region, kuma babu ƙananan ƙabilu masu yawa, musamman bayan 1963 da aka fitar da Midwest, aka yi musu jihar su, wato inda muka fi sani da Delta, Midwest, su Bendel kenan. Dr. Nnamdi Azikiwe ya fi fuskantar ƙalubale saboda yawan ƙabilu a jihar ta gabas, Eastern Region. Su kuwa 'yan siyasar Arewa ɓangaranci, regionalism, suka fi amfani da shi saboda yawan ƙabilun da suke jihar, wato a yankin Arewa kenan. Ahmadu Bello da wannan ya yi amfani. Har yanzu masu son haɗin kai suna fifita ɓangaranci akan ƙabilanci a Arewa. Shi yasa ake da Arewa Consultative Forum da Northern Elders Forum, su kuma a yamma suke da Afenifere da Oduduwa People's Congress na Yarbawa zalla, su kuma a gabas suke da Ohanaeze Ndigbo zalla. Wato nan za a ga Arewa dai har yanzu duk da wannan rarrabe-rarraben da ake yi a Najeriya, amma mun fi muhimmanta haɗin kai na yankinmu na Arewa saɓanin haɗin kai bisa ga ƙabila. Waɗanda suka rura wutar ƙabilanci a Arewa. Kamar yadda yake a tarihi, ba a cin ƙasa idan mutane kansu a haɗe yake. Kuma duk wanda yake so ya mallaki mutane sai ya raba kan mutane, ya fifita wasu akan wasu. Saboda haka lokacin da Turawa suka zo wannan ƙasa ta arewacin Najeriya, sun tarar da sarakuna da malamai masu mulki, kuma suna bin addinin Musulunci daidai gwargwado. Kuma akwai waɗansu da suke ba musulmi ba ne, wasu maguzawa ne waɗanda ba sa yin sallah, wasu kuma ƙabilu ne waɗanda gaba ɗaya ma ba ruwansu da addini. Wannan kowa ya san haka. Yanzu a tsakiyar wurare na Middle Belt da ake kira da sauran yankuna na Irin su Adamawa da sauransu, akwai wanda har yanzu ma ba sa sallah, kuma har yanzu ba su ma da addini, kuma suna nan suka yi tsafin su duk shekara abin da suka ɗauka cultural day da sauransu. Ko jiya muna tahowa nan ana hanyar Kaduna, mun ga wasu a cikin su suna wannan bukukuwan nasu a hanya. So suna nan har yanzu. Waɗanda suka nuna a saboda haka kafin wannan lokaci kuma akwai mission da suka dinga zuwa suna ƙoƙarin su mayar da mutane addinin Kirista. Lokacin da suka fara zuwa wajen Tinubu daga Lagos suna cinikayya da mutane, mutanen Arewa musulmai, sai ake cewa mutane su yi hankali. A Tinubu ba da ake nufi ba Tinubu shugaba ne yanzu ba, a gane. Yawwa, ba wannan ba. Ɗan kun tuna akwai abin da ake kira Tinubu Square a Lagos. Ai tarihi ne. Wani tsohon suna ne, so a fahimta ba Tinubu shugaban ƙasa ba. Eh, Tinubu Square a Lagos, a fahimta. Yawwa, tsohon waje ne. Yawwa. Saboda haka suna haɗuwa wannan waje suna cinikayya da mutanen Arewa musulmai. Sai ake cewa mutane su yi hankali da su. Abokan hulɗar Turawa ne, za su zo kamar sun kawo ziyara, amma manufarsu ba wai kawai su kawo addini ba ne, sai don su yi leƙen asiri kuma su haɗa kai da Turawa don a zo a mallaki mutane. Saboda haka aka yi ta gargaɗin sarakunan Arewa. To ba daɗe da wannan ba sai ya zama cewa Turawa sun fara kawo hari. Wato lokacin mutane on their own sun fara hulɗa, amma kuma sai aka yi ƙoƙarin razana su kar su hulɗa da juna saboda ana tsoron haɗewa kuma ana ganin addinin Musulunci zai tasiri. A lokacin Turawa suka fara kawo hari, kuma wannan hari sun yi amfani da cewa ana cinikin bayi, kuma sun hana cinikin bayi a duniya. Wato da haka suka fara yaƙar Musulunci cewa su hana abubuwa. Sannan kuma da wata dabara, da wata babbar rigima da ta tashi tsakanin Magajin Kebbi da Kaftin Badaru, wanda shi Magajin Kebbi ya kashe Kaftin Badaru, ya gudo ya taho Kano. Wato fitina ce ta cikin gida a tsakanin mutane a nan ƙasar Kebbi, kuma har ta kai ga kisa wanda ya sa ya gudo ya taho Kano. Saboda haka Lugard ya yi amfani da wannan abubuwa ya fara shirya yaƙi don ya cinye Arewa, tunda ko raba kan kamar da ya bayani a farko cewa sai kai ya rabe akan samu shigowa. Lugard ya yi amfani da wannan dama don ya ƙara ya yaƙi Arewa. Saboda haka bayan abin da muka faɗa a baya na cewa ya yi wannan shelar cewa Turawan Ingila sun karɓi Arewa har ya ɗaga tuta sama shekara ta 1 ga watan Janairu 1900 a Shalakota. Shi Lugard mutane suna ganin cewa kamar bai damu da addini ba, kuma alal hakika gaskiya ne bai damu da addini ba. Wai a matsayin cewa shi wai ya yi Kiristanci ko ya yi addini ba, a'a, ya yi amfani da shi a harkar mulkinsa. Wato ba wai bai damu da addini ba ne, amma ana ganin sa kamar bai damu da addini ba, amma ya yi amfani da addini a harkar mulkinsa. Saboda haka suka yi abokantaka da babban shugaban mission ɗin nan da ake kira Walter Miller. Yawancin masu tarihi suna nuna cewa Lugard kamar baya son Kirista, amma wannan ba gaskiya ba ne. Kuma wannan ya faru a farkon ƙarni na 20, wato 1920. Amma daga baya ya samu labarin cewa an kori mission ma da suka zo Kano lokacin Sarkin Kano Alu. Sai abin ya ba shi haushi kamar haka, kamar har aka buga a jaridun Turai. Wato korar da Sarkin Kano Alu ya wa Turawa sai ta sosa ran Lugard, hankalinsa ya ɓaci dan har an buga a jaridun Turai. Saboda haka daga shekarar 1901 sai Lugard ya zama abokin Miller, abokin wannan shi baturen mission ɗin. Kuma har ya yi wa Miller alkawarin cewa zai faɗa wa sarakuna shi Miller ɗan uwansa ne, kuma yana ganin girmansa, yana ganin martabarsa, kuma ya yarda cewa su mission sun zo wannan ƙasa idan an daidaita komai. Wato zai mar introduction kenan, gabatarwa wa sarakuna shi Lugard kenan, tun da lokacin shi ya karɓi mulkin Arewa. Zai gabatar da shi wajen sarakuna ya nuna musu cewa amininsa ne kuma su yarda da shi shigo ƙasarsu. Shi kuma Miller ɗin babban malamin mission ne. A wannan shekarar Lugard ya ba da shawarar cewa Church Missionary Society, wato CMS, su zo su gina gidaje na bayi da aka 'yantar, wanda dama su Turawa sun yi amfani da wannan bayi da aka 'yantar da su don su mayar da su addinin Kirista, kuma su yi amfani da su a aikin mulkin mallakarsu. Wato suna buƙatar local manpower.
Saboda haka wannan da aka 'yantar da su sai a koya musu kuma harkar mulki ta Turawa, a ba su karatun boko da sauransu. Sannan a wannan shekarar shi kansa High Commissioner, wato Lugard ɗin, ya ba wa Miller izinin ya buɗe wurin mission a Katsina, in dai sarkin Katsina ya yarda. A daidai wannan lokaci a shekarar 1902 shi Miller da mutanensa suka tsaya a Zaria, suka yi aiki tare da Turawan mulkin mallaka, kuma su biyu nan suka samar wa Turawan mulkin mallaka Zaria a cikin farkon shekarar 1902. Kaftin Lugard. Alal haƙiƙa lokacin farko farkon mulkin Lugard, Kiristoci sun kafa tasoshinsu a Wase, Bida da Zaria. Wase ta ƙasar Plateau. Akwai first, suna magana dama mu da akwai coci da suke cewa the first church in the origin na Middle Belt, yana nan a gindin dutse a Wase. Ɗan ƙaramin coci ne, har yanzu kuma suna amfani da shi. Akwai baturen da wannan Kalkop, wanda har yanzu university ma tana nan da sunansa aka sa. COCIN coci suka university sun sa sunan Kalkop University. Tana na hanyar Bawku kana fitowa. To wannan bature shi ya fara kafa wannan coci, yana nan na Wase ɗin ke da nake bayani a kai. Da Bida da Zaria duk manyan garuruwa ne na musulmi. Daga baya kuma suka samu izini suka kafa a Kontagora. Suka kafa a Kontagora da Kano da Katsina a shekarar 1905, kamar yadda Ayodele ya faɗa a littafin da ya rubuta a 1966. Lugard a matsayinsa na baturen mulkin mallaka yana ganin cewa addinin Kirista za a iya amfani da shi wajen gina mulkin mallaka na Turawan Ingila. Wannan ya zama saɓanin abin da aka faɗa a takardu. Wato da yana nuna kamar su mulki ne kawo su ba addini ba, amma yanzu abin da ya fito kuma shi ne burinsa na yaɗa addinin Kiristanci. Yau shi ne cewa shi baya son mishan su yi abin da za su yi a arewa. Alal haƙiƙa shi addinin Kirista kamar yadda Turawa suka kawo shi, sun so su yi amfani da shi ne don su gama kawo mana mutane kuma su yi maganin addinin Musulunci, wato su yaƙi addinin Musulunci. Kuma shi Lugard ya yarda da wannan. Dalilin haka ne ma aka kawo wannan ra'ayi na cewa duk da shi ba wai mutum ne mai zuwa coci ba, amma ya yarda cewa addinin Kirista ya fi Musulunci wurin wayewa. Kuma a matsayinsa na mai gina daular empire yana ganin cewa wannan da yake Kirista zai fi yarda a yi aiki da shi wurin gina wannan daula saɓanin wanda yake musulmi. Wato, the more mutane suka zama Kirista, to ya ƙara ƙarfafa musu ƙarfi da yaɗuwar daular su, empire ɗinsu. Saboda haka mutane su zama Kirista zai fi ingantuwa gare su. Wanda har yanzu ba a yaye shi daga ƙiyayyar da yake wa wanda ba musulmi ba a wannan lokaci. Su mishan ba su yi nasara wurin mayar da musulmi Kirista ba, amma duk da haka ba su bar wannan buri nasu ba, sun yi amfani da hanyoyi daban-daban wanda irin su Miller ma cewa suka yi a yi amfani da ƙarfin tuwo wajen mai da musulmi Kirista. Shi wannan Miller ɗin kenan, tsananin ra'ayinsa. Dalilin haka aka yi wannan bayanin cewa duk da shi Tugwell da Miller suna ganin cewa a yi amfani da ƙarfin tuwo a mayar da musulmi Kirista ba su yi nasara ba, musamman a yamma da tsakiyar Sudan. Ba su yi nasarar mayar da mutane Kirista ba sai ƙalilan. Sai ƙalilan cikin musulmi su koma Kirista. Kamar ma za a iya cewa ba su samu kowa ba, in ji Disket, wani marubuci da shi. Shi Dr. Walter Miller shi ne wanda ya fi kowa tsaurin ra'ayi da jajircewa a cikin mishan da suka zo arewacin Najeriya rabin farko na ƙarni na 20. Kuma shi mutum ne mai tsatsauran ra'ayi akan cewa wayewar Turai ta fi ta ko'ina, kamar yadda Ayodele ya rubuta. Sannan shi Miller yana da ra'ayin cewa ba wani abin arziki a Fulani ko a Musulunci, shi wannan Miller ɗin. Shi Miller ya ta'asirantu kuma ya damu da ƙiyayya da kuma cewa lallai amfani da ƙarfi a cire Fulani daga mulki a saka wasu shi ne ma har ya sa aka tuɓe Sarkin Zazzau. Ya rubuta cewa ni ina da ra'ayin cewa a yi amfani da ƙarfi ko da wane lokaci, wasu za su iya turjiya, amma dai a yi amfani a daidaito. Kuma daga baya Sai a jawo sa jawo su jawo kansu masifar da za ta same su, saboda su waɗannan mutane ba abin da suka kawo sai jahilci da sabo da sabo da duniya. Wato yadda yake describing ɗin mutanen musulmi ke da shi wanda Miller da rubutunsa. Miller ya tsani addinin musulunci, har ma ta kai yana cewa su musulmi ba sa iya haihuwa kamar masu bautar gargajiya, sannan yaran da musulmi suka haifa ba su da lafiya kamar sauran waɗannan addini. Wato a ta haihuwar ‘'ya'ya na gari sun fi a faɗar Miller. Amin. To me ya faru da wannan mutum wanda ya tsani musulunci, kuma shi ne ya kawo ƙiyayyar musulunci ma a Najeriya baki ɗaya? Ma'ana shi asasa ta tun farko. Sai wannan ya yi bayani cewa ba tare da daɗewa da zuwan Miller arewacin Najeriya ba, sai ya fahimci cewa tunaninsa da yake yi na cewa zai mayar da duk Hausawa su koma addinin Kirista, wannan ba zai yiwu ba, in ji a yanayi. Kuma dama su irin su Miller da sauran mishan gani suke yi Hausawa addinin musulunci bai dame su ba. Idan aka tumɓuke Fulani ko aka kore su, wato ka ganin aƙidar raba Hausawa da Fulani ta fara shigowa kenan. A rubutun Miller yana nuna cewa in an raba, an tumɓuke Fulani, wato an kore Fulani, to Bahaushe zai bar musulunci. To duk wanda yake ƙin Bahaushe da Fulatani a yau ya ginu akan aƙidar wannan Miller ɗin kenan. So kamar yadda ya ce, yana ganin cewa in an tumɓuke Fulani, to addinin musulunci ba zai damu Hausawa ba. Hausawa za su iya ci shiga addinin Kirista a ganinsa. Wannan shi ne nashi tunanin. To saboda haka Miller da bai yi nasara ba a cikin wannan abu ya so ya yi, kuma har da abin da ya so ya yi har ya mutu bai yi nasara ba. Wannan dalilin da ya sa mai bayani ya ce lokacin da Miller ya zo zai rasu, ya tabbatar cewa addinin Kirista ba zai shafi addinin musulunci a arewacin Najeriya ba. Ya miƙa wuya a gabanin mutuwarsa, amma ba ya koma musulunci ba, ya haƙura cewa ba za su ci burinsu ba. Amma kuma duniyarsa ta raya masa cewa abin da zai faru nan gaba shine mutane masu bautar gargajiya da suka zama Kirista a tsakiyar Najeriya su ne za su ci gaba da wannan burin nasa. Kuma shi ne abin da muke fama da shi yanzu, wanda ba su da addinin musulunci su suke koma kiristanci. Shi ne Miller ya yi ƙoƙari ya saka wa mutane ƙiyayyar musulunci da kuma Fulani. Wannan abu kuma ya ci gaba har zuwa wannan lokaci da muke ciki. Saboda haka shi ya sa daga baya da ɗaya daga cikin mabiyansa da suka tasirantu da shi, wato Matthew Kukah, dan ya ce kan Kuka, ina kyautata ko Matthew Kukah yake da ya rubuta cewa, ya ce Miller shi ya kawo juyi